To haka yake, masu kallon mu, barkamu da dawowa daga wannan hutu na takaitaccen lokaci. To kada ku sha'afa, wannan shiri na musamman ne da ke zuwa muku kai tsaye daga wannan kafa ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja, wanda muke yada shirye-shiryen mu kuma akan decoder Star Times akan lambobi 142 ko kuma 414. Sannan kuma a wannan zagaye na biyu muna tare da bakonmu kai tsaye, wanda na bayyana muku cewa ɗan siyasa ne, wato a tsohon sakataren jam'iyyar PDP ne na jihar Zamfara, kuma a yanzu shine wato babban daraktan yada labarai na ita wato wannan yaƙin neman zaɓe na gwamnatin jihar, na neman gwamna na PDP kenan a jihar Zamfara, wato Alhaji Faruku Ahmadu Gusau, wanda kuma aka fi sani da Shattima Rijiya. To Shattima Rijiya, barka da shigowa cikin wannan shiri.
Barka ka dai.
To madalla. To mu duba abin da ya shafi wannan maudu'i da muke kai na ci gaban Najeriya a cikin waɗannan shekaru 62. Watakila ban sani ba ko za ka iya ba da labarin yadda Najeriya ta samu 'yancin kai, ko a sai dai in ka kutsa cikin tarihi. Shin an samu wani canji ta fuskar siyasa in muka ɗauko daga shugabannin farko, su Ahmadu Bello, su wato Tafawa Balewa?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Dukkan godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki, mai kowa mai komi. Tsira da aminci Allah su tabbata ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma mun zo daidai da watan Rabi'u Awwal.
Eh, ƙwarai da gaske.
To alhamdulillah, muna godiya, muna du'a'i ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya ƙara masa tsira.
Wannan wata aka haihe shi.
Kwarai kuwa.
Masu son wannan tahiya, Allah ka yaye mana wannan fitina albarkacin shugabanninmu, shugaban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
To alhamdulillahi, shi dukkan maganganu da ake faɗi, yau mun shekara 62 da samun yanci. To alhamdulillahi, gaskiya ainihin siyasa ni lokacin da iyayenmu suna a wannan bagire na siyasa, ni gadon siyasa ne. Babana dan NEPU ne. To gaskiya mu 'yan NEPU ma lokacin da mu ake ta gwagwarmaya, ko da lokacin su Sardauna da shi Malam Aminu Kano. To Malam Aminu dai bai samu linjaye na zama prime minister ba, amma duk abin da ake yi, duk abin da gwamnati wannan lokaci ta yi, zai hito ya caccake ta, kuma a kira a neme shi shawara ga wannan fanni na waccan siyasa.
Eh, na gane, na gane.
Ita waccan fannin na siyasa an yi ma magoya baya tarnaki da yawa, kun sha wuya lokacin NEPU da ita Mai Kalmi.
Eh, ita ce NPC kenan ko?
NPC. To lokacin adawa din ta yi tsanani, mutanen da ka ga an tattaru Jos, an samu Kanawa, Katsinawa, Zamfara, waye, duk 'yan gudun hijira ne.
Ai, shi ne dalilin da ake cewa jamfa a Jos.
Awo, NEPU ce ta yi tsanani, to haraji ma sai ya kore ka ga ƙasa, amma ba daga shugabanni ba ne, don na san Sardauna bai zai sa a yi irin wannan kuntatawa ba, saboda mai neman jama'a bai kuntata ma wani. To alhamdulillahi, aka hita wannan fanni na siyasa lokacin NPN, lokacin na fara siyasa, don lokacin NPN ta ɗoro siyasa wadda take ta gina ƙasa. Alhamdulillahi, aka zo muka yi siyasan NPN irin su Ali Baba, su Umaru Dikko, su Ciroma, Adamu Ciroma, su Alex Ekwueme, shi ne mataimakin shugaban ƙasa.
Haka.
To mun zo
Amma wani zai mamaki, farko ban tare numfashinka ba, mahaifinka dan NEPU ne, a maimakon a jika PRP sai kuma
To PRP cewa, to ka san an ta faɗa da shi Malam Aminu ya yi faɗa da Rimi, aka ɗauki mukamin gwamnati ma aka ba Sabo Bakin Zuwo. To daga nan dai da aka sake dawa wata siyasa, sai siyasa ta ɗan barkace, sai wasu da suka ci sai suka ci gaba da bata jam'iyyar. To ni kuma sai ni da inda yan Conservative aka ce wasu.
Haka,
To sai ni dawo Conservative, tunda mun ga su koyaushe suke ƙoƙarin su yi, amma ainihi akwai yan NEPUn ciki.
Oh, to.
Ita NPN da aka zo kafa NRC, muka aka NRC SDP,
Eh, wannan jamhuriya ta NRC da SDP.
Yawa, NRC ne. Sai muka sake haɗuwa da Adamu Ciroma. Shine wannan mai margayi Umaru Shinkafi ya tsaya takara, ya daɗe yana kamfe.
Haka lalle.
Aka turo su baban suka turo shi ya takara. Lokacin da ya takara, sai ga Adamu Ciroma ya hito cikin sati 2 wajen firamare ya kaɗa Umaru Shinkafi. Da ya kaɗa Umaru Shinkafi, aka je second round. Wajen second round Adamu Ciroma ya ci. Lokacin kuma aka watsar da wannan.
To, wannan duk kuna Sokoto ne lokacin?
Duk muna Sokoto State. Ai mun samu jiha ne 1986.
Eh, 96.
96. Ita mun ka samu jihar Zamfara.
96, Haka ne, eh.
Duk muna tsohon jihar Sokoto, Kebbi da Sokoto duk muna wuri guda. To, alhamdulillahi, sai kuma aka zo aka yi wata jam'iyya, aka yi wata ƙungiya, ana ce mata G14, sadda za a kafa jam'iyyun nan waɗannan da ke cin mulki.
To, na.
To, ni ina G14.
PDP kenan?
PDP kenan.
Lokacin bata zama
Bata zama ƙungiya, ake ce mata G14, G18, G20, G24. To, haka dai su ne su Adamu Ciroma, su Ali Baba, su Barnabas Gemade, Barnabas, Su Abubakar Rimi su Su Alex Ekwueme, kasan shi muka tsaye takara.
Abubakar Rimi. Gana.
To, gaskiya inda muka samu na kasu kaɗan, mu 'yan Alex Ekwueme ne. To, sai Allah ya kawo shugabannin mu tsohin sojoji, sai suka hwado siyasa. Da suka hwado, to da ita APP da ita PDP, saboda sun isko tsohin 'yan siyasa, illa mulkin siyasa ne sun ka sani. Adawa. Ka tsaya ka gina siyasa, ba a ɗauki kuɗi a bata ba. To, sai suka zan duk siyasun, tun da su sun shigo da kuɗi, suna gudun wani ɗan siyasa ya shigo, maybe kila ba zai masu abin da suke so ba. Duk siyasar Najeriya da ka gani akwai makullinta can waje. Duk wannan siyasar da muke yi a Najeriya.
Wato kamar su Janar Babangida dai ake.
Yawwa, ai ba sai ka faɗi suna ba. Su suka zo da APP da ita PDP. Muna ji su 18 aka yi ta gwagwarmaya har Sani Abacha dai lokacin Allah ya rasar da shi. Wato alhamdulillahi, Sani Abacha ya yi mulki na soja, amma kuma mulki ne na farar hula. Ga lokacin shi.
Lokacin Abacha?
A ƙwarai, wato ma lokacin Abacha ƙasashen duniya sun taso mashi ca, kuma suka so duk su durƙusar da Najeriya. Aka riƙe tattalin arziki, amma ya bi wani sashe kuma ya dawo da tattalin arzikin Najeriya. To, don haka daga Murtala Muhammad da sauran shugabanninmu waɗanda suka gabata, Allah ya ji kansu.
Amin, amin.
Yawa, tun daga wannan lokaci aka je muna gudu, Sani Abacha da ya ga jam'iyyu za a kafa, aka yi ta rikici da shi, aka yi ta rikici da shi. Shi dama yana son ya tsaya takara ya zan shugabancin ƙasa.
Eh, haka. Yana so ya tsaya, Ƙwarai kuwa.
To, alhamdulillah, lokaci dai bai yi ba, ashe karan kwana ke gare shi.
Sosai.
Aka kau da wannan jam'iyyar PDP da ta zo 1999, jam'iyya ta kenan. Sauran jihohi mun faɗi, mun faɗi har Zamfara da kai Sokoto ɗin, amma mun ci tarayya, kuma tarayyar nan ta zo ta yi siyasa ba tare da gaba ba.
Me ya kafa Sokoto lokacin APP ko?
APP, APP, Bafarawa.
Ne, Bafarawa, eh, na'am.
Sun kada mu Sokoto. Kimawa. To, alhamdulahi, mun ka taho muna wannan lokaci aka yi ta haɗa 'yan siyasa da haɗa kan siyasa. Lokacin Olusegun Obasanjo ya kaɗa mu, Alex Ekwueme. Tsohin sojoji sun zo.
Sun yi juyin mulki.
Sun zo, sai suka haɗu, sai aka ƙi yadda mu fara namu firamare. Za mu yi firamare Asabar, sai aka daga a firamare, sai aka bari APP ta yi firamare ɗinta a Kaduna. Sai suka ɗauko wani tsohon ɗan nehun na ƙasar Yarbawa, Olu Falae.
Falae, lalle.
Sai suka haɗa da Umaru Shinkafi. Kaga wannan sun ƙare da wannan gehe, dan ba nan mulkin suke so a yi ba. Shi ko mai girma shugaban ƙasa Obasanjo yana gidan yari sannan lokacin Abacha aka shi gidan yari.
Ba a masa afuwa.
Aka je aka ɗauko shi gidan yari, aka zo aka ba shi takarar shugabancin ƙasar nan daga firamare. Dan lokacin Alex Ekwueme abin da ya bugun gaba da shi, yana son Rimi ya tsaya. Lokacin da Rimi ya tsaya, bai jaye ma Obasanjo ba. Suka je su uku, sai aka yi kunnan doki. To, Alex Ekwueme ya tattara 'yan siyasa.
Za su iya
Za mu ci firamare, za mu kaɗa Obasanjo. Cikin daren nan, daren Asabar, Kayan aje wajen faɗa.
Aka tilasta Rimi ya janye.
Aka zo, ba mu san an haɗu da Rimi ba. Rimi zai zamu mu PDP za mu haɗu Kano. Delegate ɗin Kano sun yi na kowane delegate Yawa daga Najeriya.
yawa.
To Rimi zai ce zai bata ƙuri'ar delegate ɗin Kano. To shikenan, sai da sahai an fara shiga, delegate sun fara shiga. Sai muka ga Obasanjo, General Obasanjo, su ya riko hannun Rimi.
Shikenan.
Su ya sun shiga wurin.
Wasa ya Wasa ya ƙare.
ƙasa ma suka zo. Don abin da muka yi masu tsohin sojojin, duk wata hutar da a Jos muka hana su kama. Alex Ekwueme Alex Ekwueme duk ya yi mobilizing na mutanen shi su Ali Baba, aka je aka kama utar ɗin kusan sati 2 ana biyan ɗakuna ba tare da kowa ciki ba.
To, me dalili?
Ko da Obasanjo suka zo, gidan Yahaya Kwande suka sauka, nan ne hutar ɗin su.
Ba hotel.
Na magana hutar, an yi siyasa ne tsantsata.
To, da tugguda.
Da mun kai blocking nasu, balanta nasu samu inda za su yi magana. Muna nan, delegate kowane sai suka yi ta bidan information, tun da tsohin sojoji ne kuma suna da information.
Lallai kuwa.
Suka samu inda delegate ɗin PDP suke, aka yi tabi, aka yi tabi. Mu Zamfara da aka san mu sai an kada mu zaɓe, sai aka sa wani shugaba namu, shine Janar Aliyu, shine gaba yana shigowa. Suna shigowa masaukin Zamfara, Ali Gusau na gaba, Obasanjo yana tsakiya, yana wani huru huru haka, gane kai ma a yato da shi gida ne kashe shi za a yi shi, ko baban gida yana bayan shi, su Tiwa Dan Juma suna ba, duk dai da gani dai ga soja.
To.
To haka aka yi, aka zo aka kada mu firamare, kuma muka yadda muka bi. Alex Ekwueme aka zo aka yi ya zan chairman na BOT na jam'iyyar PDP.
Haka aka yi ƙwarai.
To wannan kenan. Mun yi mulki a 1999 zuwa 2015 aka anshi mulki a hannun jam'iyyar PDP.
har zuwa
To alhamdulillah, shekarar da gwamnatin da muka yi 18, sai wannan tsakanin 7 zuwa 8
ta Buhari.
Ta Buhari, mai girma shugaban kasa Buhari, sai muka ga abubuwa dai ga sunan dai kullum taɓarɓarewa suke. Mu an anshi yanzu da suka yi propaganda suka kare mu. Mu da muke 'yan siyasa, kaga mun san akwai magana da za mu hito mu waɗi wadda za ta ƙara nakasa su. To A ba mu faɗi, muna ɗan raga masu shi ko da yaushe in za ka yi kai ma tahiya adalci.
Amma ba ku faɗi ba. To na.
Ka san muka zo muka yi ta lallaba su. Yanzu su da suka ware propaganda cewa mun kashe ƙasa, mun kawo Boko Haram, mun yi me, mun yi me, mun yi me, duk aka yaba muna. To alhamdulillahi, sai ga mulki ya zo hannunsu. Suka cinci mulki a haha. Maimakon sai hamdala ga Ubangiji, shi mai girma shugaban ƙasa, sai a'a, sai aka ce a'a, waɗanga da sun ka ce sun yaba zaɓen da an kai, sun yadda sun hwaɗi. Jonathan ya buga ma Buhari kuma ta same shi, ya ce ya aminta da cewa ya hwaɗi.
Ba ku ji daɗin wannan yanayi ba ko?
Wannan yanayi?
Na amsan kayan ɗin da
Ai to ya za a yi tun da an kashe shi? Ma ansa. Sai mu jira, sai muka jira, sai aka bi mu bita da kulli. Allah da ya hana muna, sai sun ka ce to bari su kare muna wata azaba. Suka ci gaba da azabtar da mutanen mu, barayi ne, EFCC. EFCC ga muka ƙawata, ICPC muka kawa lokacin Olusegun Obasanjo. To sai suka zo suka ari rigar da ba tasu ba. Maimakon su tsaya su fahimci miye Najeriya, miye ita EFCC, miye ita IPC ɗin take wannan, a sai suka shiga. A to tun da an raja a gafi 'yan jam'iyyar PDP, sai kawai su kuma waɗanda an ka ba mukamai, waɗanda za su zo su ƙara tallafawa, suna can suna yaƙin mu. Sai aka yi ta kwasar kayan Najeriya, aka mai da arzikin Najeriya da sama har ƙasa, babu wani wanda zai.
To amma Alhaji Faruk Gusau, EFCC nan da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya zo, ba barayin ta kama ba da gaske, inda ana ganin irin su?
To ai barayin bita da kullum ma ne ai ya yawa. Kuɗin siyasa shi Sambo Dasuki da kaji ana magana.
Kuɗin makamai aka ce.
Kuɗin makamai.
Eh, ba gaskiya ba ne.
To yanzu misali, ita gwamnati, jam'iyyar da ta kahu yana gahiyar zaɓe. Yanzu nan baka san kuɗin da aka kwasa ba da a yi zaɓe a gwamnatin Buhari aka tattara. Akwai irin kuɗaɗe da za su shigo, akwai kuɗaɗen da ake ba jam'iyyu, akwai kuɗaɗen da za su shigo daga waje.
Waɗanda za a taimaka ma jam'iyya don ta kawo kanta ta ci zaɓe. To irin waɗannan kuɗi ne su ne aka samu gare shi. Kuɗin makaman da aka ce an samu, yayan sai kayan su ne an ka isko hash mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ƙara shekara ta 4. Akwai makamai na Jonathan da an ka sai sai in ba a sai bai na isko su. To sai aka ɗauki a waɗannan kuɗi. Idan muka samu kurakurai a jam'iyyar PDP, mu tsaya mu haɗa mu kanmu gaskiya. Lokacin da aka ba da kuɗaɗen nan, sai mutane sai suka ɗauki kuɗaɗe ne na banza. Sai ka ba da kawai kai account ɗinka, a san kai account ɗinka personal account ne. To ya za a ɗauki kuɗi a sa personal account? To ta haka an ka kama. Ayin ka lura, yan kalilan ne aka kama cikin PDP.
Eh to, za in aka kwatanta da ragowar da ba a kama.
A wani ragowa, ai ragowar ka shigar da kuɗi cikin inda ba a ce ka sa su ba. Akwai kuɗin fati. Yanzu na kuɗin fati ne an ka sawo, aka watse su, aka yi amfani da su ga siyasa. To lokacin Jonathan da an ci zaɓe, ko da ya insha Allah za a ci zaɓe, sai wasu 'yan kalilan suka riƙa dukiyar. Sai ga wannan gwamnati ta zo, sai aka same mu da wannan lu'a. To wannan abu, wannan gwamnatin ta mai girma wadda za mu kawo mai abin ga muna neman Atiku Abubakar, muna neman alheri ga al'ummar na ƙasar mu mai albarka Najeriya.
Atiku Abubakar.
Muna biɗan mata mahita. Shine mai girma Atiku, in Allah ya so, zai zo ya dawo da abin da aka baro baya da abin da aka lalata cikin shekara 8. Wannan ita siyasa, ita PDP, wato ban taba ganin jam'iyya mai haƙurinta ba.
Ita PDP.
To duk waɗanda APC ɗin nan yan PDP ne, sun ci sun goge bakinsu. Sai ka
Yawanci dai shi shugaban Muhammadu Buhari.
To faɗa min wani wanda ba ɗan PDP ba cikin su.
Shi ma Tinubu ɗin.
Tinubu. Tinubu yana jam'iyya, amma mun sha amfani da shi a jam'iyyance, ma yi alayan da shi kuma mai siyasa ya a yi hulɗa da shi kuma mace don lokacin Jonathan an yi wannan da shi, ai ana alayan na jam'iyyu.
Ya kawo yankin Eh, ana yi.
To wannan abu kaga shi ne mu ce wai Najeriya cikin shekara 8 ɗin nan, to gwamnati shekara 16 da muka yi baya, saboda ta yi albarka. Na ɗai, lokacin PDP sai dai ƙiyayya da aka tusa da propaganda da aka tusa ma ɗan Najeriya.
Na me?
Na cewa ya ƙi PDP, amma ita ashe bai sani ita ce alheri na shi. Abinci zai ci. Boko Haram an san gehen Maiduguri ne, kuma suna nan ana yakan su sunan sannan. Amma yanzu abin da ya samu cikin daga 2015 zuwa yanzu,
Ya ma fi wancan.
An rasa arziki, an rasa rayuka, talauci, masifa, kaskanci da ya shiga ma dan Najeriya, ya rasa ina zai je. Kuma wata lakana su suka tattara daga mai naira 200, 300 suka sa ma Buhari lokacin dan Dan suna ganin Buhari ya zo, su talakawan su za su yi arziki, waɗanda adda arzikin su talauci.
Eh, haka aka yi.
Babban matsalar da aka samu daga 2015 da aka ga ana cin zarafin mutane, galibi bankuna duk masu arziki sun zara kuɗin su, sun kai gida sun aje. Waɗanda ka sayan kayan gona, wanda yau ina garin cikin ƙauyenmu za a aiko min da miliyan 50, miliyan 100 in sai wake na suya, ko in sai gyada, ko in sai shinkafa san shera. Masu arzikin gaba ɗaya sun ka jaya kasuwanci hannu. In gaje to ba dai mu aka wucewa sai mun talauce ba, to bari mu jira har shekara 8 ɗin, muna da abin da za mu ci, muna da abin da za mu sha. Sai aka jaye arzuka hannun talaka wanda za a kai mashi ya sai kayan gona ko ya yi wani abu na ci gaba. Sai gashi wannan Boko Haram bandits sun yi ƙarfin Boko Haram.
To amma Shatima Rijiya, bari mu kalli, mu ajiye adawa a gefe guda. Shin meye wani abu da in aka ajiye adawan nan zaka iya yabawa gwamnatin Buhari cikin shekaru 8 ɗin nan?
To yaba da zan mata, a isko mun ci bashi na 18 trillion, to yanzu ta zo ta wuce mu. To shi babban yawa da za yi.
To wannan ai ba
Na yaba wannan kan duk bashin da an ka cikin shekara 16, wanda sun kai shekara 8 ya lunka lunkin ba lunki. Wannan gwamnati ta zo, idan ba a samu ƙwararren shugabanci ba, to ba za a yi ta yadda mulkin Najeriya ba. Yanzu kwanaki ni je yana kai ne da kai ne, shi shugaban ƙasa yana ƙoƙarin ya hito ya bi ayyukan da ya yi. To na mutanen nan.
Eh, yau ka saurari jawabansa na ranar 'yanci ko baka saurara?
To ai ya jawabin kullum maimaita ya kai tun da 2015 har zuwa yanzu, zai ce Za a yi, ko kuma an ma mutuwa sai ce ya Allah ya yi bakin ciki, Allah wadai. To zama Allah wadai za mu yi, baka ta ɗaukan mataki, ai wannan shirme ne. Da haka su shugabanci ya kamata ka yi ma mutane adalci. Na daidai Zamfara da Sokoto da Kebbi da Niger da Kaduna da Katsina, mu dai arewa maso yamma cikin jihohin nan guda bakwai, to ba mu san inda muke da sauƙi ba.
Shatima, kafin mu buɗe layukan waya, mu kalli jihar Zamfara a taƙaice. Wasu na ganin cewa wannan jiha ta ku ta Zamfara fa jam'iyya ɗaya take yi, irin yadda Borno take, irin yadda jihar Yobe take, haka Zamfara take. Kuna da PDP nan tana da wani sukuni na canza gwamnatin nan har ta kawo romon demokradiyya da Najeriya ta kai shekaru 62 a yanzu?
To alhamdulillah, ka san lokacin Zamfara wannan 2019 wata sa'a jam'iyyar PDP ta samu, sai kuma shi wanda Allah ya ba sa'a ɗinsa ya barat.
Shi Matawalle.
Matawalle, mun shekara 2 da wata guda ya koma jam'iyyar APC.
Da amma ba zaɓen kuka ci ba ai.
To ai ko ba zaɓe muka ci ba, faɗa ne ya karce ya can tsakanin APC da APC. To ai Allah ya kawo kaddar haka nan. Da niyya Ubangiji sai mun mulki da da mai shi mai girma gwamna ya yi tawakkali ga Allah, ya tsaya inda yake, to ko shekara 4 yayi ba mu sake dawowa ba. To alhamdulillah, za mu yi godiya kuma za a yi abin da ya dace. Mutum ya ɗauki Allah shi ne mai yi, sai ya zama ba shi ya ɗauki Allah ka yi ba. Wannan mu yanzu a jam'iyyance mun kawo Dr. Dauda Lawal, wani masanin banki ne, MD ne na First Bank, sannan kuma ya aiki a waje, kuma ya zo ya zan haizan MD a nan Najeriya na banki. Wato babban gurin wannan bawa Allah, idan Allah ya ba shi jihar Zamfara, abinda yanzu jihar Zamfara yanzu individual waɗanda ka biya jihar Zamfara bashi hanti ana kama kaddarorinmu. Jiya, shekaran jiya, kotu ta yi ruling cewa a sai da wasu kaddarori na motoci na abin ga in mota na duk miliyan 1 sai a sai da ita 100,000. Kaga wannan an je an kaka mai. Sannan shi gwamnan kuma bankuna da wurin da wurare da aka ce yanzu a bashi mai ƙarfin mai miliyan 200.
Biliyan 200.
Biliyan 200 in Allah ya so. To ya kaga idan ba a samu masanin arzikin tattalin arziki ba wanda zai kawo organization irin shi Dauda Lawal.
Eh, wai ba nagartarsa muke kallo ba, shin al'ummar Zamfara za su karɓi jam'iyyar?
Ai abin da ya sa na ɗai an shiga cikin jam'iyyar APC, ita jam'iyyar APC da sama har ƙasa ba ta da wata tasiri. Abin da ya sa mutane yanzu suka karkata suka son su shi jam'iyyar PDP saboda baka azabar da suka sha. Kowa ta kai ne ya kai yanzu.
Musamman ma Zamfara.
Mutanen da sun rasa gidajensu, suka rasa uwayensu, suka rasa arzikansu, suka gonaki da rahiwa, ba ma kayan gonar za a sata ba, su bandit ɗin za su zo su banka ma rahiwa wuta ta ƙone.
Sau da yawa akan ce talaka bai ji bai kuma ɗaukar.
Wanga karo talaka zai iya abin ga shi yasa Atiku da Dauda Lawal da inda gwamnoninmu suke yayin kai lura, jam'iyyar PDP ta tsaye da nagartattun mutane, sai dai wani wuri inda ba a rasa ba. Don haka mu jam'iyyar PDP an sha Allahu, bari faɗa maka, firamare muka yi kuskure, dan jam'iyyar PDP ya yi karan mu, dan shine ke da hurumi, ya yi karan mu kotu, aka ce to ai kara mun kuskure, akwai ad hoc delegate, muna da mazaɓa 147, za a ɗauki 'yan uku uku, ana ce masu uku. To ana son a sarka da mace guda. To kashi biyu cikin uku mai kashi biyu na mata. Ka san ƙasar Hausa irin Zamfara, Sokoto, ana kyamar shigar da mata a cikin siyasa. To sai zama dai waɗanda ka iya kawo matansu aka sa, muka samu kashi biyu. To ta haka aka kai ƙarar mu cewa ba mai bi constitution ba. Kuma wannan na ji Supreme Court ta yi abin ga ta yi wata doka cewa wannan matsalar jam'iyya ce, in ta yi duk da ta yi wannan matsala ce a wannan Electoral Act da an kasa. Sai karan mu cewa sai ga kotu ta shigo, kotun Federal High Court Gusau, sai ta ce ta soke zaɓe saboda ba mu sa matan ba, a sake firamare. To yanzu mun sake. Wai jam'iyyar APC a jihar Zamfara wai ita kamar na cewa wai an soke ɗan takara, sai suka je suna yayatawa, suna yayata an soke Dauda Lawal ma suke cewa ba i shi fidda gwanin aka soke ba. To wannan kaga sai kara ma shi Dauda Lawal mutane talakawa da abin ga suka yi Allah wadai da gwamnati.
To amma an sake.
An sake, ya ci zaɓen. Wanda ya kai kara da wancan karo ya samu biyar, to yanzu ya koma ya samu ɗaya.
To kaga da kwara guda ya samu. Sannan kuma ka je muka yi zaɓen, muka yi kwale-kwale, za ana gobe za a yi firamare na gwamna, sai aka je aka yi wannan zaɓe na ad hoc delegate. Sai aka cika da matan 147 suka zan kowace mazaɓa an samu can. To yanzu kuma mu san yadda za a kai ƙarar mutum.
To Alhaji Shattima Rijiya, muna godiya da wannan guduma. Bari mu ji muryoyin masu kallon mu, wataƙila akwai tambayoyi da za a yi maka. Ka ɗauko adawa. Bari in ƙyale ka da masu kallon.
To duk wanda zai yi shirye nake nufi.
To ku dakace mu, bari mu je hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo za mu buɗe layukan waya domin ku bugo ku ba da ta gudumawa. Ku dakace mu. To masu kallon mu, barkanmu da dawa wato daga wannan hutu na takaitaccen lokaci. To kafin tafiya hutun, kada ku sha'afa, kuna tare ne da Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja, kuma ta cikin wannan shiri na musamman wanda muke a yau ranar 1 ga watan Oktobar wannan shekara ta 2022, kuma ranar da Najeriya ke murnar cika shekaru 62 a Najeriya, kuma muna duba batun da ya shafi ci gaban da Najeriya ta samu ta fuskar a wato siyasa da kuma gina al'umma a ƙasa. Don tattaunawa akan wannan ko muka gayyato ɗan siyasa kuma daga jigo a jam'iyyar adawa ta PDP, wato Alhaji Faruku Ahmadu Gusau, wanda kuma shine babban darakta na wato mai magana da yawon gwamnatin a wato yaƙin neman zaɓe na jam'iyyar PDP a jihar Zamfara. To Alhaji, barkanmu da dawa.
Barka ne.
To ga kira na farko ma za mu ba da mintoci biyu saboda mu samu mu ɗauki layuka. Wa alaikum salam.
Umar Gombe da babban bako babanmu, muna maku fata alkhairi. Ubangiji Allah da ya kawo babanmu a nan wannan gida mai albarka, Ubangiji Allah mai shi gida lafiya.
To amin amin, Alhaji Abubakar ɗan Hausa.
Ɗan Hausa, kana magana da Abubakar ɗan Hausa, Kwantagora na Jihar State.
To barka da shigowa.
Mutum ne ba son zuciya mutum zai sa ba. To baba ya yi bayani wanda yake mai hankali zai gane. A ba maka ta batun ma maganar jam'iyya. Ina so ka so gaskiya kamar yadda baba ya tsaya ya tsage ta daidai fasalin da ya kamata mai fasali ya gane.
Daidai ya tsage ta.
Ya ce ka mashi tambaya, ya ce maka wace nasara aka samu a APC, zan ƙara towa maka. Ka sani shi bashi, Umar Gombe, ma sai kana da kima za a baka bashi, kamar yadda baba ya ce ai an ciwo bashi, kaga an ci gaba kenan. To alhamdulillah, ka ji abin da gwamnatin APC bayan shi in wani zai zo ya faɗa maka abin da ya wuce abin da baba ya wuce, sai da ya wuce son zuciyar shi. Abin da kamar da ya wuce cewa rashin tsaron ga kamar da Naija da Zamfara da ya wuce, yanzu Umar Gombe da nake magana ga da kai, yanzu mota ta taso daga Mangwaro zuwa Kwantagora, akwai babana a ciki, gaba ɗaya barayi sun ɗauke. To yanzu faɗa ma yanzu menene ci gaban mu a ciki? Ai kamar yadda ya wuce cewa ai kamfe ka za a je a yi dan APC ko zai zo yi, ba za mu ce mashi dan me yayi ba, amma ya zo yayi, idan ma akwai kuɗi su ɗauka su bamu. Ai muna da hankali, ya kamata mu sa abin da muke yi. Magana domin Allah. Ya an sani yanzu Umar Gombe, duk wanda ya buɗe baki ana cewa ma shi Buhari ya dawo da ita ya mata, an ji daɗi kenan. Kaga babu ci gaba daga cikin shekaru 7 da ya yi ga ɗan ƙasa mai son a adalci. Amma ni na mamaki hako da duk wanda ke ce maka gyara kayanka bai zama maƙiyanka ba. To me dalilin da yasa idan muna cewa Muhammadu Buhari mai gaba Janar Muhammadu Buhari ya gyara, amma sai mutane na ɗaukar cewa wai ana adawa da shi ne? Soyayyar mu da shi shi ke sa muna cewa gyara. To saboda haka ina muku fata alkhairi. Saboda rashin lokaci, kaga yanzu misali Umar Gombe da akwai zaman lafiya kamar yadda baba yanzu na taɓa ganin ina da yadda labarin shi, zan tashi in je jihar Zamfara in same shi in kai mai ziyara, amma babu lokaci. Saboda haka ina so don Allah baba ya bani lambar shi in riƙa gaida shi lokaci zuwa lokaci. Ina muku fata alkhairi, Ubangiji Allah ta
To masha Allah, za mu isar da wannan, ko in ce ma yana jinka insha Allah, in ya ba da lamba za a tura maka. To ka je kaɗan daga cikin gudumawar da shi wato ɗan Hausa ya bayar. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Kaɗan rage akwatin ƙarar akwatin talabijin ɗinka, muryar ta yawa. Eh, bismillah. Ka ji muryar tana dawo mana, ka rage ƙarar akwatin talabijin ɗinka sai mu ji ka da kyau. Eh, wa alaikum salam.
Kana lafiya?
Eh, lafiya kalau. Wa ke kan layi?
Ma'adallah, ya ƙoƙari.
To mun gode Allah, alhamdulillah.
Ina murna da batun magana da baba yake faɗa, ina jin shi.
To na'am.
Allah ya saka da alheri.
To amin amin.
Amma na biyu ina son tambaya, shin
Shi Muhammadu Buhari babu wani kyautatawan da yi da shi baba zai iya magana a kai, sai dai kawai ya ta blasphemy.
A'a, to ai ra'ayinsa ya ce shi bai gani ba, amma ka ba mu wani ci gaba ko ɗaya ko biyu haka.
Ra'ayin nan nashi ya kamata ya duba akan batun maganar ra'ayin nan nashi.
To kawo masa ci gaban, watakila zai iya sharhi nan gaba idan
Sai ka tunatar da ni.
Gaba kun gaskiya alhamdulillah.
Na'am, a cikin mintoci 2 da Allah. Bismillah, eh.
Na farko dai Buhari ya ba da tallafi a tallafa manoma.
Na'am.
Kuma ba ya ba da shi, sai dai kuɗin bai shiga hannun manoma ba.
To, a sha.
Nan ya yi ƙoƙari. Wadda aka ba kuɗaɗen domin tallafa ba su yi ba.
To, na'am.
Na farko kenan. Na biyu, batun magana insecurity a ƙasa. Duk abin da ake buƙata Buhari ya providing.
Ya bayar.
Su.
Eh.
To amma kuma waɗanda su za su je su yi aikin ba yi suke ba, shi su dakale kayayyakin aikin su ije domin biyan bukatun kansu.
To.
To kaga gaskiyar magana kenan, ya kamata a yi duba.
To baka bayyana mana suna da kuma inda kake kira ba. To ina jin kamar wayar tasa ta katse, bai bayyana mana sunansa ba da kuma wani gari yake kira, amma dai ka ji korafin nasa. Eh, wa alaikum salam. Wa alaikum salam.
Na wuni.
Lafiya kalau.
Na gajiya.
Ba gajiya, dawa muke tare?
Fatima.
Fatima daga ina? Bismillah. Fatima daga ina?
Fatima.
Eh, daga ina?
Daga Nasarawa.
To bismillah Fatima, muna jinki. Muna tattaunawa ne akan abin da ya shafi a wato 'yancin Najeriya shekaru 62. To ina jin kamar layin nata ya katse, a watakila kya sake lalubo. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To wannan mata katse, ina ga suna shigowa kuma suna katsewa. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, muna jinki. To lalle yau akwai tangarɗar layuka ɗin, sukan shigo sai kuma su katse. Wala Allah. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
To muna jinka, bismillah.
Hello.
Hello, muna jinka, muna jinka. Da wa muke tare?
Kuna tare da Isiyaka ne daga Bauchi.
Isiyaka daga Bauchi, to barka da shigowa. Kana da tambaya kai tsaye ga bako ko kana da ƙarin bayani ne?
To alhamdulillah, muna yi ma babban bako barka da zuwa.
To yana jinka.
Salamu.
To shi ma ta katse fa. To yau dai ban san, watakila ko ana ruwa a wasu yankuna akan samu irin wannan matsala. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam.
Alaikum salam. Umar Gombe, barka da rana.
To barka ka dai. Awwal Abbas a faɗaɗa, barka da shigowa.
Eh, kware kuwa, kai tsaye suna na Awwal Abbas a faɗaɗa.
Na.
Na kira waya daga birnin Zaria a jihar Kaduna, Najeriya.
To madalla, barkanka da shigowa, ya Zazzau?
La Zazzau alhamdulillah.
Na san yau kana cike da na san kana cike da murna yau.
Na?
Na san kana cike da murna yau, Najeriya ta cika shekaru 62.
A ba na cikin murna, ina cikin bakin ciki ƙwarai da gaske. Ba na cikin murna ƙwarai, ina daga cikin wanda ba sa cikin murna ƙwarai da gaske.
To bismillah, muna jin ka, bismillah.
To shi Marijiya, Allah ya maka sakayya da alkhairi.
To amin.
A gurguje a guji zan faɗa zuwa uku.
Na'am.
Na ga ɗazu ina bin tarihin Tafawa Balewa da Sardauna. Da za su dawo ga halin da suka tafi, irin zaluncin da aka yi mana a Najeriya, irin waɗanda suka taimaka suka riƙe su, Allah ya rayar da su, su suka rayar da su, da ingancin ilimi da tsaro da ilimi, abubuwa na more rayuwa wanda suka gina suka amfana. Da yau za su dawo su ga mu jikokinsu yau irin zaluncin da suka ba aka yi mana, da za su ce inda mutum na kashe kanshi za su ce Allah ya ƙara kashe su ko su koma lahira kawai.
To. Yau kana da tangarɗar layi yau a faɗaɗa. Ina jin za mu katse ka idan Idan layin naka ya daidaita za mu sake ɗauka, layin nasa yana ta katsewa. To, assalamu alaikum, wake kan layi? Wake kan layi? Assalamu alaikum. To, shi ma wannan kamar ba mu jin sama kwata-kwata. Bari mu je ga wata lambar. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To, kana jin mu? To, lafiya lau, kai ma wayar taka tana tangarɗa ƙwarai da gaske, ba ma jin ka. Na'am. Bismillah. To, wannan shi ma da alama ta katse, ba ma jinsa sosai. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Yawwa, dawa muke tare? Dawa muke tare? To, shi ma yau Alhaji Faruk Ahmadu Gusau muna da ɗan matsala ta tangarɗar layuka. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam.
An lafiya?
Eh, lafiya ƙalau.
Ya aiki?
To, mun gode Allah. Bismillah, dawa muke tare?
To, madalla, sunana Sunusi Usman daga Yanya.
To, Malam Sanusi, barka da shigowa.
To, madalla, barka ka dai.
To, a gurguje, a cikin minti 2, ga babban bakonmu kuma ga maudu'in da muke tattaunawa.
Eh, alhamdulillah, babban bako ya yi maganganu masu ma'ana, saboda mu gaskiya ni kaina ina cikin wanda wannan rana ta yau wallahi talla ba rana bace ta farin ciki a wurina, saboda yanzu aka jiya jiyan nan wallahi mutanen nan sun je har mahaifata sun ɗauki mutum, sun tada hankalin jama'a. Kaga irin wannan, ta ya za mu farin ciki da wannan rana?
Subhanallah.
Maganganun da babban bako ya faɗa gaskiya ne. In ma an ce an yi shi yayi ƙoƙari, me yasa baya bibiyan abubuwan da ya bayar ya ga an aiwatar ko ba a aiwatar ba? Ai in an ce ya bayar, ko ɓangaren tsaro yayi komai yayi komai, in ya ba da aikin ya kamata ka dinga bibiya kaga abin da ka bayar an yi ko ba a bayar ba. Mun sai mun shaide shi ɓangaren fitar da kuɗi, ɓangaren tsaro, to amma ba mu shaide shi wajen binciken ina kuɗi suka tafi ba, ko ba haka ba ne? Saboda ya kamata ka dinga bincike. Ai ba za ka ba da aiki kawai ka koma gida ka je kwanta ba. Na kusa da shi sun zo sun kakkare shi, ba su bari takarda ya wanda suka ga dama, sun karanta takarda sun ga labari mai daɗi ne sannan su je su kai. In labari wanda zai bata mare ne ba sa kai mai shi, kuma yana zanne kawai baya binciken yaya abubuwa suke tafiya. Babban bako ya yi bayani mai kyau, Allah ya saka masa.
To, muna godiya sosai. To, muna godiya, madalla. To, madalla man Sanusi daga Yanya. To, ga wata lambar kuma. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Barka da.
To, barka ka dai, da wa muke tare?
Wa alaikum, sunana Alhaji Musa Balarabe.
To, daga ina?
Yawa, daga Benue State, Katsina Ala.
Daga Katsina Ala a jihar Benue. To, barka dai, me ya gudumawanka a cikin shirin? Barka da shigowa.
Gudunmawa zan ba da shine nan. Gaskiya batun gudunmawa zan bayar shine gaskiya. Yawa, gudunmawa na Buhari ya yi ƙoƙari tabbas.
To.
Kuma duk ɗan adam ina da inda ya yake kuskure. Amma shine na farko, kar ku mance, ko in ce kada mu mance, iya ƙoƙarin da yi domin ya tallafa wa ƙasar nan, manyan mukamai ya ba da wa arewa, 'yan arewa, amma menene nan sun kasa maintain ɗin wannan position nan da aka ba su. Kaga na farko kenan. Na biyu, a tun da ake mulkin a ƙasar nan babu shugaban ƙasa wadda ya tallafa ma manoma irin Buhari. Sai dai kai kuskure ɗaya, kuɗin ba ta zo hannun manoma ba, sai ana ba waɗanda ba su ne manoman ba. Ka gani biyu kenan. Na ukunta shine batun magana security da ake faɗa, batun magana ya iya ƙoƙarinsa, ya sai kayayyaki wanda za a yaƙi waɗannan bandit ɗin. To amma laifin a gaskiya ina wajen wa'ada su ne alhakin wannan kayayyakin ke hannunsu.
To, amma ana cewa ai tun da shi ya naɗa su, ya kamata idan bai samu biyan buƙata ba sai ya canza ya kawo waɗansu. To, muryarmu tana sake dawa, wato ya kamata mu je ga ka rage akwatin talabijin ɗinka sai ka sake lalubo mu. Bari mu je ga wani mai kira na gaba, mun dai ji wato saƙon naka ya shigo. Salamu alaikum. Hello, salamu alaikum. Bismillah. To, wannan shi ma ba ma jinsa a yau dai akwai tangarɗar layuka ɗin.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka da wannan lokaci.
To, barka ka dai, da wa muke tare?
Kuna magana da Muktari S. Murtala daga Zaria.
To, Malam Muktari, barka da shigowa, bismillah.
Allah ƙara girma da karamci.
To, amin, Allahumma amin.
Allah ya sa gama lafiya.
To, amin, amin.
Na kira ya muku murna ne, a yi haƙuri, ba wani abu da zan iya tafi dai mu ci Allah ya sa gama lafiya.
To, amin, muna godiya da wannan addu'a taka, muna godiya ƙwarai da gaske. To, bari mu je ga wata lamba. Muna amfani da wannan dama domin taya Abubakar Ɗan Hausa jajen wannan ibtila'i na sace wani daga cikin iyayensa a safiyar yau ko a daren jiya, kamar yadda ya bayyana. To, bari dai mu ga ko wataƙila yau akwai tangarɗar layuka ɗin nan sosai. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yawa, barka da warhaka.
To, barka ka dai.
Yawa, ya yau, ya al'amura?
To, alhamdulillah, wake kan layi?
Eh, kana magana da Yusuf Salisu Gaske daga nan Kano.
To, Yusuf Gaske daga Kano, barka da shigowa, bismillah.
Yawa, na ce yana babban bako barka da zuwa, da fatan kun tashi lafiya.
To, masha Allah, alhamdulillah, yana ji.
Yawa. Na ce game da wannan independent, mu kan ba mu farin ciki da ita.
To, saboda me?
Wannan independent ta jawo mana abubuwa daban-daban.
To.
Wanda yake a yanzu haka halin da muke ciki a kasuwanni, a tsaye muke, ba komai a cikin kasuwan, ba a ganewa ma independent ake.
A nan Kano wace kasuwa kenan?
Sabon Gari.
Oh, kasuwar Sabon Gari, to.
Da kuma duk sauran kasuwannin ka zagaya za a ga mutane a zaune suke, ba wani murna, ba karsashi, ba wani jin daɗi a tattare da su.
To, wato ku har kun buɗe shaguna ma?
A sosai ma, business ba bakin ma, saboda ba kasuwa, komai ya lalace.
Subhanallah.
Kaga wannan shekara ba za mu yi wani murna da ita ba. Sannan kuma game da shugaban kasa, mu kaman 'yan ɓangarorin mu ma shugaban kasan cutar mu yayi.
To, abin da Malam Sanusi.
Akwai lokacin da kamar shi yanzu mai girman da yake magana, akwai lokacin da masu harkar electronics suka haɗu da shi a Dubai. Ya je shaƙatawa. To, sai suka gaida shi a matsayinsa na shugaban ƙasar Najeriya. Sai ya tambaya su waye, ya suka ce su mutane ne daga Kano. Ya ce to iyayen ku sun saci kuɗi sun turo ku Kano, Dubai? Sai suka ce su 'yan kasuwa ne. Me kuke sayarwa? Suka suna harkar receiver da kayan wuta. To kuna juya kamar nawa? Ya ce wani ya ce miliyan 40, wani miliyan 50 a wancan lokacin kenan. Wanda yanzu baka isa ka je Dubai da wannan kuɗin ba. Saboda halin da ya ce ƙasar a ciki. Sai ya ce to lallai iyayen ku barayi ne, yanzu ku kuna ƙananan yara 'yan shekara 40 har kun iya juya miliyan 100, miliyan 40. Kana ji?
To.
Sai yake cewa in muka dawo Najeriya ba za ku sake komawa ba, kuma hakan ne ya faru, ya toshe komai na ƙasar nan.
To, amma wannan labarin yana da ya ingancinsa yake?
A wannan na gaya ma a wanda aka yi a gabansu ne da sauransu ne wannan abin ya faru, kuma ba kan mu ba yanzu ba ga mutanen Daura ba masu supply ɗin kayayyaki duk ya dakatar, ga batun tsaro da ya yi magana, ka duba ɓangaren Zamfara, ka duba Birnin Gwari, ka duba nan Sokoto.
To, Allah ya kyauta. Allah ya kyauta, muna godiya da wannan gudumawa taka, muna godiya ƙwarai da gaske.
Dole ne ya zamto cewa su wanda suke son suke tare da shi nazari mai kyau. Shin abin da aka yi masa ya kusanta kwatance? Ba a taɓa son wani mutum kamar shi a duniya ba, kuma ba a taɓa samun wanda yawan mutane butulci a duniya kamar shi ba.
Subhanallah. To, Allah ya kyauta, muna godiya, za mu takaita waɗannan kalaman nasa kada su yi tsauri da yawa. Shettima, bari mu, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
To, wataƙila kai ne mai kira na ƙarshe da za mu ɗaga a wannan shiri don mu ba bakonmu daman karkare shirin baki ɗaya. Salamu alaikum, bismillah.
Sunana Sama'ila Idris Bacci, ƙaramar hukumar Kankiya a jihar Katsina, tarayyar Najeriya.
To ma Sama'ila, barka da shigo. To, me a gudumawanka?
To, alhamdulillah, suka ce yanzu na na kuma ya ɗauki da ainihin abin da ake tattaunawa na sai wannan na ɗauka kirawo.
Oh, Allah sarki, eh. Muna tattaunawa ne akan abin da ya shafi murnar da ake na cikar Najeriya shekaru 62 da samun 'yancin kai. To shi ma kamar wayar tasa tana da ɗan tangarɗa kaɗan, bari mu ga watakila idan wannan wayar ta ba mu haɗin kai, to daga ita za mu dakata mu karkare shirin baki ɗaya. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To ina jin ta katse ne. Bari mu ji lamba ta ƙarshe yawa. To wa alaikum salam.
Wa alaikum salam, kana jina?
Eh.
Hello.
Eh, muna jin ka, bismillah.
Ina kira ne daga nan Zamfara.
To daga Zamfara.
Eh.
To bismillah.
Bashir Adamu.
To Bashir Adamu, a cikin minti 1 saboda ƙurewar lokaci za mu karkare shirin.
To bisa ga abubuwan da ake tattaunawa na saurara kuma na ji muhimman bayanai da shi ba yi na shirin. To gaskiya yau ba ranar farin ciki ba ne zuwa gare mu don irin abubuwan da ke faruwa a Najeriya, talaka ya rasa inda ma zai sa kan shi. Abubuwa komi ya rikice da sauransu. So ya za a yi a kira wanga rana ranar farin ciki? Kyawo kawai a zauna a ta
zaman.
To mun fahimci saƙon naka.
Bakin ciki da irin abubuwan da ke faruwa, mutane na rasa rayukansu kullum da kullum.
To shikenan, Alhaji Sama'ila, muna godiya da wannan kiran naka, za mu karkare shirin kuma muna godiya ƙwarai da gaske saboda kwarewar lokaci. To a Shettima Rijiya, duk kusan kaji kiraye-kirayen da suka yi, wannan mun katse abin nan ne. Mutane duka sun kusan bi kusan ra'ayinka, ya aka yi?
To alhamdulillah, wato abin da ya kawo wannan abubuwa da wannan jam'iyya ta samu, na daidai ta butulce ma Allah. Shi kuma Allah in yan ba baiwa ya ce ka gode, in kai gode zai kara ma, in kuma ka butulce kuma za ka samu sakamakon.
To kamar ya butulce ka kawo na Zamfara dai za a
Alhamdulillah, Najeriya da Zamfarar duka akwai butulci. Butulcin da ake yi, Allah ya ba gwamnati, ya anshi mulki hannun masu mulki, ya ba marasa mulki. Maimakon su gode ma Allah, sai ya zama a'a, ba shi ne gabansu ba, abinda a gabansu ya za a yi su durƙusar da kowa. Ya kawo yadda wannan mutumin Kano ya ce cewa sun je Dubai.
To ai ba a san ingancin labarin.
Ai mutumin ko riga ya ga kasa sai ya kalle ta, da ya ganta sai ce ma ɓarawo. To zaman kai ta kiran mutane barayi, tun da dai PDP ta buɗe kowa an samu shiga, sai ka ga kowa ɓarawo ne. Ai akwai wasu bayan Allah cikin ƙazaman. Baiwa duk azan ƙazanta guda. Shi Allah hakimun rahimun ne, kuma yana azurtawa kuma yana ba da arziki da inda ya so cikin abu mai kyau. Shi yasa an ga ce za a abu mai kyau mara kyau mai kyau zai hita cikin mamaci a hidda mai rai. To shine wannan wata kalma ce ta Alkur'ani da nafsi cewa in Allah ya baka ka gode, in kuma ka gode za ka samu. Jam'iyyar APC bata gode ba, shi yasa ta ci kashinta. Kuma kira na ga 'ya'yan jihar Zamfara, 'ya'yan mutane, 'ya'yan jihar Zamfara, ku makan ku alin nashara, ku zaɓi Dr.
cikin minti 1 saboda
Dauda Lawal Dare. 'Ya'yan Najeriya baki ɗai, wannan siyasa ana son a raba ta ta kabilanci, wannan daban, wannan daban. To idan ba a haɗa kai ba a nan arewacinmu, masu takara daga cikinmu ko da ba za su iya abin da Allah ya yi ba, a zaɓi Atiku Abubakar. Mai girma Atiku Abubakar, in Allah ya so za a dawo da muradin arewa da muradin Najeriya baki ɗaya. Kuma arewa maso yamma da arewa ta tsakiya da arewa ta gabas da Najeriya, duk inda aka yi wani ibtila'i muna musu jaje a jam'iyyance. Ina da muryar shugaban ƙasa da muryar gwamnati na da jam'iyyata ta ƙasa, muna ma kowa jaje, kuma muna cewa Allah shi ji kan waɗanda suka rasu, wanda suka rasa Allah shi mai musu da arzikin su, da albarkacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Muna godiya da wannan gudumawa da ka bamu a wannan rana ta cikar Najeriya shekaru 62. To jama'a, da fatan kuna biye da mu kuma kun ga yadda wannan tattaunawa ta kaya tare da wato tsohon sakataren jam'iyyar PDP na jihar Zamfara kuma jigo a ita jam'iyyar adawa ta PDP, wanda yake kuma mai magana da yawon ɗan takarar gwamnan jihar Zamfara a wannan shekara ta 2023. A madadin shi bakon da kuma ku da kuka bugo kuka bada taku gudumawa a cikin wannan shiri na taya Najeriya ko akasin haka murnar Ko akasi wato na cika shekaru 62. A daidai wannan lokaci muke naɗe tabarmar shirin, sai kuma ranar Litinin idan Allah ya kai mu za mu shigo wato ɗauke da wani sabon shirin kamar yadda aka saba. To a madadin sauran ma'aikatan da suka sallafa har wannan wato shiri ya zo gare ku kamar yadda ku gan shi, Suleiman Hassan shugaban kwamitin masu wato tawagar masu kamara, sai kuma Mr. Gerard wanda ya sada mu da ku, sai ni da na jagoranci shirin Umar Muhammad Gombe nake cewa mu kasance lafiya, ma'asalam.